Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ‘yan uwa za su gani yau, a taken zaman namu shine labarin fusatacciyar bazawara. Har yanzu dai za mu tattauna ne akan wannan mata da wato ainihin muke tattaunawa akan ta, mai ƙoƙarin haifar da ɓarna a cikin al'umma. Yau za mu tattauna ne akan kaɗan daga cikin labarinta, kuma menene muke fahimtar yasa take yin irin wannan wato ainihin maganganu. Wani zai iya cewa, to me ya kai ga har sai an bi diddiginta an gano labarinta? Eh, dalili ne guda biyu. Na farko, lallai idan ka ga mutum yana maganganu irin waɗannan, ya kamata da tare da cewa yana danganta kansa ga Musulunci, ya kamata ka san labarinsa, daga ina yake zuwa ina, don ka san ya za ka mu'amalance shi. Abu na biyu shine da ba mu mai da hankali sosai akan hakan ba, sai da kanta muka ga wani posting ɗinta a shafinta na Facebook, wanda wato ainihin take kiran mutane zuwa ga su karanta tarihin babanta. Karanta tarihin babanta kuma wannan yana bayuwa zuwa ga karanta ita ma tarihinta kanta, wanda ta yi shi a watan June 8 ga wata, take cewa, "Read about my father and understand why I am bold, brutally honest and fearless. It is in the blood." Gashi a haka ta wato ainihin yi posting a shafinta. Kafin nan za mu ƙara tabbatar da wato ainihin fitsarar ita wannan yarinya ta hanyar nuna hoton da yake shafinta. Wannan shine hoton da yake shafinta. Ka ganta nan, za ka iya cewa tsirara take tik, babu wani abu a jikin hoton, tsinke na sutura babu a jikinta. Ba ko me da kake tunanin sutura ne, gashi hoton babu shi. Kuma duk wanda ya san Turawa da hotunan batsa na Turawa ya san wannan style ne na hoton batsa na Turawa. To lallai dole a tattauna akan irin wannan. Sannan wani zai ga cewa yaya akai akai ake ta maganar jiya an yi, ba a daɗe ba kwanaki an yi. Eh, lallai muna ɓarna irin wannan in ta taso ana dumfarar ta ne kan jiki kan ƙarfi a yaƙe ta. Wannan kenan. Na biyu kuma, yanzu ne muke ɗan cikin hutu na karatuttuka. Idan aka koma karatuttuka da kai kana zuwa ka ɗauki karatu da inda kai ma kake ɗan samma na ƙasa da kai karatu, sai ga ba lallai ka samu damar dumfarar irin wannan ɓarnar yanda ya kamata ba. To mu koma, ita dai wannan yarinyar, kamar yadda ta nema a karanta tarihin babanta, eh lallai mun je mun karanta tarihin baban naki kamar yadda kika buƙata. A babanta mutumin wani guri ne da ake ce da shi Michika a Adamawa. Ɗan Michika ne a Adamawa, wanda wato ainihin shi ne gwamnan farar hula na farko a wannan gari ɗin na wato ainihin Adamawa. Shi ne gwamnan farar hula na farko a wato ainihin Adamawa. Sunansa Abubakar Sale Michika. Abubakar Sale Michika, wanda kamar yadda Wikipedia suka nuna, an haife shi ne a shekara ta 1941 a watan March, kuma ya rasu shekara ta 2018. Wannan za ka ji hatta a bakinta in kana bibiyar ta. Akwai wani posting nata da ta yi, ta ce, "This is exactly 6 years of kaza kaza." Tana tuna mutuwar babanta a wannan shekarar, ta ce shekara 6 cif. Wannan shine zai kama ma 2018 ya rasu, wanda a kamar yadda muka ce shine gwamna na farar hula na farko a wato ainihin Adamawa State. Sannan kuma a ɗan jam'iyyar NRC ne, in ɗan jam'iyyar NRC ne da aka sani da National Republican Convention, ɗan wannan jam'iyya ne. Sannan kuma ya yi aiki da British Bank of West Africa a 1966. Kaga tun 1966, Turawan farko, arnan farko, shekara 6 da karɓar 'yancin kai yana tare da wato ainihin Turawa, ya yi aiki da wannan mutanen. Lallai 'ya'yansa za su cakuɗa da wato ainihin Turawa. Sannan ya yi aiki da John Holt Company, ya yi aiki da John Holt Company, da bayan nan ne kuma ya shiga harkar siyasa har ya zama gwamnan Adamawa, wanda kuma dama haka Turawa suke mana. In kuka lura, duk waɗanda suke cusowa su mulke mu, waɗanda suke alaƙa da su ne. Sannan a wannan gaɓar zan faɗi wani abu da ita ma zan so na mata zama na daban, shine waɗannan manyan 'yan bokon. Waɗannan manyan 'yan bokon su ne gadar da Turawa suke amfani su ƙetaro da munanan aƙidu cikinmu, da 'ya'yansu suke amfani. Yawancin wa'annan baƙaƙen aƙidun, aƙidun ba Allah, aƙidun feminism, aƙidun kaza, za ka tarar 'ya'yansu da suka ɗiba suka kai Turai suka yi karatu, su suke mana dakon wa'annan munanan aƙidun su shigo da su cikinmu, saboda su zo suna magana da yarenmu. Idan ka lura, za ga har yanzu indirect rule ne da suka yi amfani da shi a lokacin wato ainihin colonial era, yanzu suke amfani da shi a neo-colonial era. Idan su suka zo, Turawa da kansu suna mana tallan aƙidun ba Allah, tallan aƙidun feminism, akwai yiwuwar mu faɗa da su, mu ɗau makami mu ce za mu yaƙe su, kamar yadda colonial masters da suka zo za su mulke mu muka yi faɗa da su, muka ɗau makami muka yaƙe su. Amma sai suka koma, sai suka canja shawara, sai suka ce mu yi amfani da mutanensu waɗanda suke yaranmu ne su ringa mulkarsu, amma mu muke faɗar ya za a yi mulkin. To in ka lura, kamar haka ne yanzu, in su suka zo da kansu ba zai yiwu ba, amma sai su bi yaransu da suka ɗebi 'ya'yansu suka kai musu, sai su gurɓata aƙidunsu, sai su cika ƙwaƙwalensu da irin waɗannan munanan aƙidun, sai su ɗauko su su kawo su cikinmu. Yanzu ma da aka samu social media, suna zaune daga can za ka ga suna wato ainihin amfani da media sun, tunda suna magana ne da yarenmu, sai ga suna magana kai ka ce suna zaune a cikinmu, suna yaɗa munanan aƙidu. Haka ba su kuma a ɓangaren 'ya'yan talaka ba sa ɗaukan, ba za ka ga ɗan talaka a ciki ba sai inda kansa ya lalace, ya fetsare, duniya ta yadda ya lalace, to za su lura da cewa wannan ma zai mana aiki, sai su yi wuf su ɗauke shi. Yanzu duk yarinyar da ta zama mara mutunci, ake farautar ta, ake ƙoƙarin yi mata tarbiyya, sai ga ɓirim ta gudu, sai ta tafi Turai, sai ta tafi America. Yanzu bari mu muku misali ƙwaya biyu ko uku. Yanzu ina wannan 'yar wasa Hausan da ake cewa Nafisa Abdullahi? Yanzu ina wannan 'yar wasan Hausan da ake cewa wadda ta je take yin Indian film yanzu? Ina wannan wadda 'yan Hisban suke ta neman ta, ya sunanta, Murja Kunya? Ire-irensu in suka falle, su ma sai su kwashe su, sai su tafi da su, sai a cika musu ƙwaƙwale da munanan aƙidu, sai su ci gaba da wato ainihin shigo mana da waɗannan munanan aƙidun. To kuwa kaga dole ne mu wato ainihin tashi tsaye mu yaƙi irin waɗannan aƙidu ɗin. Kaga haka suka yi wa Alhaji Ado Bayero. Ga 'yarsa nan na yi magana a kanta kwanaki, Zainab Ado Bayero. Ita ma yanda kaga wannan haka take, tana yawo tsirara, tana maganganu irin na wannan, tana iƙirarin cewa ita feminist ce. To wannan mutumi kaga dama yana da tsohuwar alaƙa da wato ainihin waɗannan mutane. Sannan akwai wata magana da tana yawan maimaitawa ita wannan 'yar tasa, cewa ita ba ta tsoron kowa. To yanzun ma ca ta ai a karanta tarihin babanta za a ga me yasa ta zama ba ta tsoron kowa. To a nan nake gaya miki, Ke ƙarya kike yi, matsoraciya ce, kuma mahaifinki ma matsoraci ne. Ki koma wato ainihin wajen Wikipedia, za ki ga a Wikipedia da suka yi ba da biographinsa, suka ce Sale Michika created a stir when he said, lokacin da ya ce in 1992, a 1992, that he would be willing to relocate to neighboring Cameroon. Ya ce shi zai so ya gudu Kamaru if there were a military coup in Nigeria. In aka yi military coup, sojoji suka ƙwaci gwamnati, saboda ya san suna farautar 'yan siyasa su danna su a wato ainihin prison, zai gudu ya tafi Kamaru. Duk da fa wa'anda za su yi coup ɗin a lokacin, wa'anda za su karɓi gwamnatin a lokacin, ta wani guri fa suna da alaƙa da shi. Za mu ga ta yanda yake goyon bayan MKO Abiola, shi baban naki. Shi kuma MKO Abiola abokin Babangida ne. MKO Abiola abokin Babangida ne. Babangida kuma babban soja ne a Najeriya. Duk sojan da zai yi juyin mulki ya karɓi mulki a hannun Babangida, dole ta wani guri yana da alaƙa da shi Babangida. Sai dai ban sani ba ko abin da take tsoro, yake tsoro, yake so ya gudu Kamaru, shine years of looting, shekarun sata da karya Najeriya da kawo SAF da aka yi, da ciyo wa Najeriya bashi da aka yi, da lalata ƙasa da ake masana suke faɗa an yi a lokacin Babangida, wataƙila da hannunsa dumu-dumu aka yi. Sai yake tunanin a 1993 idan aka ce babu Babangida, Chief Ernest Shonekan babu shi, General Muhammad Sani Abacha ne a mulki, wataƙila zai kama su ya danna su a kurkuku. Shi ike tsoro, ice zai gudu Kamaru wataƙila. To kin ga ke ma matsoraciya ce. Shi isa a aƙidin naki ma na feminism akwai wanda yanzu ba kya faɗa, akwai wanda kuma kina jin wuta kina janyewa. Kamar inda in dai da lokaci za mu kawo inda kika yi ƙarya. Ke maƙaryaciya ce, matsoraciya, maƙaryaciya. A wannan mutumi da muke magana a kansa kuma, Abubakar Michika, yana cikin azzaluman mazan arewacin Najeriya, tunda ai ke a wajenki mazan arewacin Najeriya gaba ɗayansu azzalumai ne, maciya amana ne, in suka fita daga gidansu ‘yan iska ne, zuwa suke suna bin mata, ke kuma su kulle ki a gida. Duk maganganunki sun nuna haka. To mahaifinki yana cikin waɗannan azzaluman maciya amana wanda matansa huɗu cif bai bar ƙofa ba. A cikin matansa akwai Hajiya Daudu, akwai Mairama, akwai Aisha, akwai Nana Sale Michika, wadda wannan ana cewa ma daga Algeria take, kuma ina tunanin ita ce babarki, saboda in an kalle ki aka kalli ‘ya'yansa kaman kina cikin ‘ya'yan amarya a gidan. Aka ce wannan mutumi yana da ‘ya'yaye 38. Wannan ya ci karo da aƙidar feminism, ya ci karo da aƙidar feminist. ‘Ya'ya mata huɗu, ‘ya'ya 38, wannan a wajen feminist ba daidai ba ne. To wannan shine babanki, bai kamata a ce kina alfahari da babanki ba. Jikokinsa kuwa a lokacin da aka yi wannan rubutun sun kai 105. Bai kamata mu ga kina yin wato ainihin a poem kina yabon babanki ba. Ya kamata mu ga yana cikin mazan da za ki ringa wato ainihin tsine musu. To wannan kar mu yi nisa dangane da wato ainihin magana akan mahaifinta. Akwai maganar da na faɗa ɗazu. Mahaifinta shi kansa za ga tana yawan zagin 'yan arewa. Za ga mahaifinta shi ma alamunsa suna nuna ma kamar ya fi karkata ga 'yan kudu, kamar baya son 'yan arewa. Suka ce a zaɓe na 1993 he refused to meet Bashir Tofa. Babanta ya ƙi Su gamu da Bashir Tofa a zaɓen 1993, duk da cewa fa wato ainihin jam'iyyarsu ɗaya, shine Bashir Tofa shine ɗan takarar president na NRC, amma ya ƙi ya wato ainihin gamu da shi. Amma da MKO Abiola, wanda shi kuma ɗan takarar Social Democratic Party ne, SDP, ya zo, sai ya je ya tare shi, wanda wannan cin amana ne a siyasa, sannan kuma cin amana ne a ɓangaranci da ake a wannan lokaci, ka kwaye wa ɗan ɓangaren ka baya, ka goyi bayan ɗan wani ɓangare. Shi yasa za ga gwamnatin Obasanjo, wadda a zuwansa na siyasa masana suka ce it was a lokacin it was the most corrupt government in the history of Nigeria. Aka ce in the history of Nigeria since amalgamation a 1914, tun Turawa kawo wannan lokacin, gwamnatin Obasanjo ce the most corrupt government in the history of Nigeria. Amma da shi babanki aka dama wannan gwamnati, yana cikin wato ainihin 'ya'yan wannan wato ainihin gwamnati ɗin ta Olusegun Obasanjo. Wannan ke ce kika ce mu koma mu karanta tarihin babanki, to mun koma, gashi mun karanta, ga ɗan ababen da muka tsin. In kuma dalili yayi, za mu iya dawowa mu ƙara wato ainihin baje wani abun. Na ce da shi aka dama gwamnatin Obasanjo, masana suka ce in 2005 President Olusegun Obasanjo appointed him as the chairman, Governing Council of the Federal Polytechnic, Mubi. Eh, haka masana suka ce. To mu ƙara mu dawo kan ita wannan yarinya ɗin. A me yasa ne ta fanɗare ta zama abin da ta zama, take ta wa'annan abubuwa da wato ainihin take yi? Me yasa? Me yasa? Abin da yasa ba komai ba ne ba, shine wauta irin tata da take ƙoƙarin hukunta mazaje, musamman na arewacin Najeriya baki ɗaya, da wato ainihin tsohon mijinta wanda ta aure shi ba tare da amfani da koyarwar Manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan wanda kuka yadda da ilimin addininsa ya zo muku yana neman auren ‘yarku, kuka yadda da ɗabi'unsa, mutumin kirki ne, to ku aura masa. Ita da iyayenta ba wannan suka duba ba, abinda suka duba wani abu ne daban. To dama Annabi ya ce, idan ba ku aikata abin da na ce ba, ku ba mutum aure saboda shi mutumin kirki ne, ku ba shi aure saboda yana da addini ba, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, za a samu fitina a ban ƙasa da fasadi mai girma. To irin wannan fasadin mai girma ta gamu da shi a gidan aure, sai take so gaba ɗayan maza, musamman na arewacin Najeriya, bari ta yi musu kuɗin goro, ta haɗe su gaba ɗaya, ta markaɗe su. Amma saboda azzaluma ce, sai kuma ta yi ƙoƙarin tsame babanta, don in kana bibiyan shafukanta na TikTok, shafukanta na wato ainihin Facebook, za ka tarar tana yi wa babanta yabo da kirari a cikin poems da take wato ainihin zama ta yi. Ita wannan yarinyar, kamar yadda ta rubuta a shafinta, ta yi karatu ne a Cambridge University. Kuma dama mun sha faɗa, duk wanda ya karatu a hannun Turawa, su curriculum ɗinsu sun gina shi ne training ɗin 'ya'yansu based on the ideologies and beliefs of their own country. Sun gina manhajar karatunsu ne ta raini 'ya'yansu su zama abin da suke so su zama na aƙidunsu da ɗabi'unsu da al'adunsu da yanda suke sa ran duniya ta zama. In ka ɗauki ɗanka Ka kai shi Turai ya karatu, kamar ka jefa shi ne cikin wannan manhajar, shi ma a raine shi ya zama yadda 'ya'yan Turawa za su zama. To shi isa irin 'ya'yan da aka kai karatu can, za ka tarar da su kawai a sunansu ne suke musulmi, kuma ranar da aka sunansu an yanka ragon suna, kuma iyayensu musulmi ne, amma babu wani abu na musulunci a tattare da su. To kamar haka ne wannan yarinyar take. In kana maganar musulunci, jahila ce fitik, amma wato ainihin in kana maganar boko kuma, za ka ga tana tunanin ita 'yar boko ce, don hatta bokon ma tunani take ita 'yar boko ce. Yanzu misali, in ka lura, ka gani, idan za ta kalli bayanta, littattafa ne da abubuwa wataƙila da kasa-kasai na wa'annan Turawan, su ne abin da take karantawa. Kuma wa'anda suka san alaƙa da littafi, wa'anda suka san alaƙa da littafi, ka je ka karanta me suke faɗa dangane da littafi. In kana karanta littafi, irin tasirin da zai a kanka. To abin da take karanta kenan, sannan kuma a cikinsu take zaune. Yanzu mu koma dai mu bibice ta a hankali. Kamar yadda muka faɗa, 'yar Abubakar, 'yar Sale Michika ne. Wannan Michika ɗin, malam masana kamar yadda Wikipedia suka faɗa, ka bibiya, za su gaya ma Michika yawancinsu Kiristoci ne, yawancinsu Kiristoci ne, sai kuma 'yan bautar addinin gargajiya da musulmi 'yan kaɗan, haka suka ce. To kenan wannan yana nuna mahaifinta tun daga a inda ya taso ma akwai yiwuwar dama aƙidar alwala'u wal bara ta sane a jikinsa, yana ganin su da arna kawai duk ɗaya ne. Wataƙila ma a danginsa ko a familinsu ma ka tarar da wani wancan arne ne, wancan arne ne. Sannan sai ya haɗu da rashin addini, babu karatun addini, ko baban nata ai bai da addini. To dole kuma 'yar ta zama haka. Ita wannan a yarinya ɗin, 'yar wannan gwamna na farko a Adamawa, mun ce tana daga cikin abubuwanta, an ce wai a ita ɗin former broadcast journalist ce, kamar yadda wato ainihin wani rubutu da wani da ake ce da shi Munyal Manunyi ya yi a watan Afrilu, cewa ita ɗin former broadcast journalist ce, sannan kuma is a feminist who loves to call herself her father's controversial daughter because she is not shy from speaking out against maltreatment of women in the North. Tana alfahari da wannan wato ainihin baban nata, kuma kamar yadda wannan marubucin ya faɗa cewa feminist ce, muna da bidiyon ta ma da kanta take cewa tana alfahari da wato ainihin cewa ita feminist ce. Tana da 'ya'ya maza guda uku. Tana da 'ya'ya maza guda uku wanda ta kashe aurenta. Idan ka kalli labarin da wannan marubucin ya faɗa na mutuwar aurenta, aure ne da ba ta jin daɗinsa ta fuskar ita ta mai da aure wani wato ainihin kamfani ne, wata rumfar kasuwa ce, wani gurin neman kuɗi ne, ba gurin ibada ba. Ba kwata-kwata bata taɓa ɗaukan aure ibada ba idan ka kalli maganganunta na yanzu, ka kalli kuma wato ainihin rubutun da wannan marubuci ya yi a kanta. Sai ya zamana ba ta samun abin da take so, ta nemi kuma ta kashe auren. Za ka fahimci a wannan rubutun cewa sai danginta, yayyanta, don na ce tana cikin ƙananan 'ya'ya a gidan, sai ya zamana ba sa goyon bayan kashe aurenta da take ƙoƙarin yi, sai ya zamana ba sa goyon bayan abin da take yi. Wannan ƙwarai da gaske ya fusata ta, kuma duk da ba sa goyon baya ɗin, bata fasa ba sai da ta kashe auren nata. Bayan ta kashe auren nata, wanda a cikin auren tana da 'ya'yaye guda uku, sannan kuma sai ta gudu Ingila.
Da ta tafi Ingila yanzu nan, duk wannan ɓarnar da take turo mana tana Ingila ne take turo waɗannan abubuwan da take turowa. A halin yanzu haka tana Ingila. Ga wata maganarta da marubucin ya quotation, ice tana cewa, "I have been struggling with the societal setup that a woman should be lesser, especially where I come from. I am a very, very expressive woman. I am curious and very hungry for knowledge." Tana da son karatu a yanda ta faɗa, amma wane karatu? Wataƙila karatun duniyanci take magana, kuma babu wani karatu da kika yi. Karatun bokon baki fahimta ba, na addini kuwa jahila ce ke. Ta ce, "From my father's house to my husband's, all that was expected of me was to be a good woman, and being good means to do as you are told, sit still and don't have a say." Ka gani? Shi yasa na ce ma gidansu ma ba sa goyon bayan abin da take yi. Shi yasa ta haɗe take condemning kowa, take condemning. Ta ya za a yi in ma a ɗauka zaluntar ki mijinki yayi, gidanku zaluntar ki suka yi, ta ya za a yi ki haɗe arewacin Najeriya gaba ɗaya ki markaɗe su? Sai ta ce wai, "From my father's house," tun daga gidan ubana, "to my husband's house," zuwa rayuwar gidan mijina, "all that I was expected of," abin da ake nema a gurina kawai, expected of me, abin da ake nema a gurina, was to be a good woman, in zama mace ta gari kaɗai, abin da ake nema a gurina kenan. And being good, sannan zama mace ta gari, means, yana nufin, do as you are told, ki yi abin da aka ce ki yi, na yi bari na bari, sit still, in aka ce ki zauna ki zauna, and don't have a say, sannan ba ki da ta cewa. Ba ki da ta cewa, me kike nufi a nan da ba ki da ta cewa? Ba ki da ta cewa ta fuskar in an miki umarni cikin abin da zai gyara rayuwarki, zai kaza, ba za ki ce ke baki yadda ba, ba za a saurare ki ba? Ko kina nufin kwata-kwatan mu al'ummar musulmi ba ma ba wa matanmu wata dama ta su yi magana, misali su ba da shawara, su kaza? Wannan me kike nufi? Yanzu misali kina cewa ana ganin mu da muke miki raddi, ana ganin fuskokinmu, dama mu mugwaye ne, mu kaza ne. Billahi azim, ni da nake wannan raddin, mata na sun sani, mata na sun sani akwai abubuwa da yawa da ni na sakan musu, su suke faɗar ya za a yi. Sannan ni a siyasar zamana a gidana ma ba na cewa a yi min kaza, wani abu da ni kaɗai zai more ni, in ce wai a yi min kaza kai tsaye, zai wuya in ce a yi min kaza. Zai wuya in riƙa sa mace hidima da za ta ringa abin nan wahalar da ita. Amma kaga wannan saboda wawa ce. Me ake nufi da, me kike nufi da wannan magana cewa don't have a say, baka da ta cewa? To ita fa wannan abun shine bata yadda da shi ba, na gidan ubanta da gidan mijinta. Ta ce, "So many rules that don't sit right with me." Ta ce dokoki da yawa wanda ni ba su yi min ba, dokokin zaman aure, dokokin al'adunmu, dokokin musuluncinmu da ita ba su yi mata ba. Ta ce, "I struggle for years," na yi faɗi tashi tsawon shekaru, risking it, risking it, ina risking ɗin wannan ɗina, trying to send my message across, ina ƙoƙarin in tura saƙona. I did it through spoken word, na yi ta hanyar magana, poetry, na rubuta poetry, and write ups, na yi rubuce-rubuce, on social media, a social media. Ta ce amma the backlash was too much, dukan ya yi yawa, to handle, ba zan iya ɗaukewa ba, on top of my family rejection. Ita ce daɗin daɗawa kuma family na sun yi rejecting ɗina. Kaga Frustrated bazawara ce. She is nothing but frustrated divorced woman that her family rejected. Ba komai bace ba in banda wata fusatacciyar bazawara da familinta suka ƙita saboda ɗabi'unta na rashin mutunci, ɗabi'unta na kafirci, ɗabi'unta na fitsara, ɗabi'unta na batsa. Kamar haka ne za a gani a wajen 'yar gidan Zainab Ado Bayero, ka bibice ta, za ka shinshini wannan a cikin maganganunta. Amma za mu zo da ku ta yanda take kuma sukan wai Malama Juwairiya da cewa wai ta shinshina a cikin maganganun Malama Juwairiya kamar wasu mata ne suka yi mata laifi, kamar an fusata ta ne ta zo take hucewa akan mata a cikin wa'azinta, shi yasa cikin fushi take magana da alamun an wanda idan ka bibici wannan yarinyar, daga cikin ɗabi'unta shine ta jefe ka da ciwon da yake damunta, shine abin da sharrin da yake tattare da ita, ta ƙoƙarin cewa kai ne yake tattare da kai. Yanzu wannan kaga da kanta take yin bayani, wannan abubuwan aka yi mata su ne fa suka fusata ta. To amma sai take kallon Malama Juwairiya ita ma kamar yadda take, ita ma haka take. Ka kalli marubucin ya ce, wancan da na karanto duk da ita quotation ɗinta ne, sai kuma ya ce she said, ta ce she went through emotional, ta tsinci kanta cikin wato ainihin emotional, mental and financial abuse. Ta tsinci kanta cikin emotional, in an ce emotional, abu na ruhi, na zuciya, mental, abu na hankali da ƙwaƙwalwa, and financial, da kuma harkar tattalin arziki. Ta tsinci kanta a cikin mental and financial abuse, haka ta ce. Ka gani abin da nake gaya mana na cewa neman duniya da kuma bata shirya yi wa Allah ɗa'a ba shine ya jefa ta cikin halin da ta tsinci kanta a ciki, financial abuse. Za mu kawo bidiyon ta kuma da yake wato ainihin tabbatar da wannan magana ɗin. Ya ci gaba da kawo maganarta da bakinta, ta ce, "I have experienced it all, threats from family." Na fuskanci wa'annan baki ɗayansu, threats from family, cutarwa ko firgitarwa ko barazana daga family na. And at some point, kai wani lokacin ma, I was attacked in my own house by siblings. Ana attacking ɗina a gidan by my siblings. Kaga kenan kamar ma akwai faɗa na 'yan uba a gidansu. To idan gidanku a birkice ike, gidanku babu tarbiyya, babanki bai iya haɗa kan matansa ba, bai iya haɗa kan 'ya'yansa ba, ana irin wannan rashin mutuncin a gidan, kina tunanin idan ma fa abin da kika faɗa gaskiya ne, zaluntar ki akai, to ba gaba ɗayan mazan arewacin Najeriya ne haka ba, kai ba ma majority ne haka ba ma, kai wa'anda suke irin babanki ma da suka bar gidansu a haka, in su ba lallai sun kai 20% ba ma na arewacin Najeriya. Gidanku ne a haka, ki daina generalizing abin da ya faru a gidanku a kanki, ki kalle mu gaba ɗayan musulmi a haka. Ba haka ba ne ba. Idan a gidanku you are attacked in your own house by siblings, ba kowane gida ne haka ba. Ta ce, "All because I dare to be different." To a nan kuma kaga ta faɗi maganar da ma ta wanke gidan nasu kenan ma, ashe ita ce mara mutunci. Wai "all because I dared to be different", saboda kawai na doge akan ni zan yi wata rayuwa ta daban. To wannan idan banda ke daƙiƙiya ce, a kowace al'umma sunan wannan abin da kika yi sunansa deviance, sunansa deviance. Ke kuma deviant somebody ne. Abin da kike yi deviant behavior ne. Ita kuma deviant behavior is a behavior that is contrary to the wato ainihin norms and values of a society ko kuma a particular ma family. Tunda kika daring to behave different, to dole kuma za su kyamace ki.
Har zaki akwai abin da zaki yi ma ya kai matakin abin da ake cewa cultural shock. Yanzu ai a bidiyoyinki da yawa akwai cultural shock. Me cultural shock? Shine ka zo kai practicing wata culture a cikin wasu al'umma da wannan abin zai razana su, saboda su ba su saba ganin wannan abun ba. Shine yanzu abubuwan da kike da maganganun da kike yi a social media, har kike ganin wai tsoron ki ake ji, ba tsoron ki ake ba, ke jahila ce, baki san rayuwa, baki san komai ba, baki san bokon ba, baki san addini ba. Shi yasa kike tunanin tsoron ki ake. Ba tsoron ki ake ba, su cultural shock ne. Ki koma wajen sociologist, ki koma wajen anthropologist, ki koma wajen social scientist, su miki bayani me cultural shock. Kamar yanzu ne kawai wani ya zo yana gefe na, ina cin abinci, ina birkitawa, kawai sai ya ga yatsun mutum a cikin abincin. A culture ba a yanka ɗan adam a ci, dole zai samu cultural shock. Shikenan sai in ce ya ji tsoro na, ba tsoro na ji ba, cultural shock ne. Ko kuma kawai yanzu kama a ƙasar mu ta Hausa, kar na yi misali ma da mutum, kawai ina juya abinci na, kawai sai mutum ya ga kyankyasai a ciki, kuma ina cika cokali da kyankyaso ina zuba a bakina, dole zai samu cultural shock. Wannan yana nufin yana tsoro na kenan. Amma tana yawan cewa wai ana jin tsoronta ta, she is the nightmare of patriarchal men na northern Nigeria. Ba haka ba ne, jahila, baƙar jahila, ba haka ba ne ba. Ki je ki yi karatu, ki ma san rayuwa. Shi yasa akwai wata baiwar Allah da na ga tana miki raddi, take cewa wai ke yaushe ma aka haife ki ne, yaushe aka gama yi miki tsarki, yaushe ma kika taso har za ki ringa yin irin waɗannan maganganun? To, mu ci gaba. Ya ci gaba da faɗa marubucin, ya ce Mrs. Michika said, tana faɗa ta ce, walking out of her marriage, ta ce fita daga aurenta, kashe aurenta, had been the hardest decision in her life, shine hukunci mafi ƙarfi da ta yanke a rayuwarta, da ta yanke a rayuwarta. Wanda yake nuna ma babu goyon bayan familinta a cikin kashe aurenta, babu goyon bayan mijinta a cikin kashe aurenta, ba shi ya sake ta ba, ita ta kashe auren. To yawancin kuma matan nan da kuke ganin su feminist, yawanci haka rayuwarsu take. Sun je ne sun yi aure, ba su ji daɗin auren ba, ko dai ta fuskar su ga yanda suke son auren ya tafi, aka nuna musu ba haka ake zaman aure ba, ga yanda addini ya tsara zaman aure, kuma haka za a yi, ba yanda ku kuke so ba. Wannan ya jawo su kashe auren. Ko kuma sun je sun gamu da wani azzalumin namiji, ya gana musu azaba, sai auren ya mutu, ko ma shi ɗin ya sake su. To sai su fito da ƙiyayyar maza baki ɗayansu. Irin wa'ancan kuma sai su fito da ƙiyayyar maza da ƙiyayyar system ɗin, culture da addinin baki ɗaya, saboda suna ganin da culture da addinin su suka hana su abin da suke so. To sai su ga da me za su yaƙi maza, da me za su yaƙi addini akan wannan ƙa'ida da ya shimfiɗa ta zamantakewar aure tsakanin mace da namiji. Sai su ga babu abin da a yanzu zai taimake su makami kamar aƙida ta feminism. Kawai sai su rufta cikin aƙidar feminism, sai ai ta yi, ai ta yi, sai shekaru sun ja, an tsufa, sai kuma a zo ana so a koma baya, kuma babu dama, sai ka ji ana maganganu na da na sani. Wataran za mu samu lokaci mu kawo mana da na sanin manyan mata feminist na duniya. Kawai za mu kawo wance wance, ‘yar ƙasa kaza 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 kaza, ta yi da na sani da kaza kaza bayan ta gama ɓatar da mata irin wannan yarinyar. To mu ci gaba. Ga abin da take cewa, ta ce, "I can never have my kids behind." Ta kashe aurenta ta tafi Ingila, ta ce kuma ni ba zan bar ‘ya'yana a Najeriya ba. Za ka tambayi kanka, to ya aka yi shiga Ingila ta zame mata abu mai sauƙi? A ba wuya mana, tunda ta yadda ta lalace. Sannan kuma kun tuna babanta yana da alaƙa da Ingila, tsohuwar alaƙa. Sannan kun tuna babanta gashi gwamna ne na farko na farar hula Na Adamawa ta kwashi 'ya'yanta ta tafi da su Ingila. "I endured a lot because I wouldn't live without them." Ta ce na jure abubuwa da yawa kuma ba zan iya rayuwa ba ba tare da 'ya'yana ba. Ta ce, "I don't want my boys to have the mentality that women are inferior." Ta ce ba na son ma 'ya'yana su samu mentalitin cewa wai mata ƙasa suke da maza. Ta ce, "I am raising them to become feminist." Ina rainon ‘ya'yana ne su zama feminist, su zama arna kenan. Akwai zama da za mu zo mu yi mu nuna kafircin feminism, babu yanda za a yi feminism ya haɗu da addini. A marubucin ya kawo maganar raddi da ta ringa yi wa Malama Juwairiya, wanda mun yi mata raddi akan haka. Amma a nan wurin ya kawo wasu maganganu da ta kawo wadda na bayani a baya cewa wai ta fahimci Malama Juwairiya tana yin wannan abun ne saboda kaman akwai ƙin, wato ainihin akwai jin haushin mata a ranta, shi yasa take wannan abun. Kuma mun yi bayanin yanda cewa ƙarya take yi, ita ce dai take jin haushin maza, take jin haushin 'yan arewa, yasa take yin irin wannan wato ainihin maganar. Mun ce idan ka kalli wannan labarin nata, za ka tarar wahala ta sha a gidan aure, za ka tarar wahala ta sha ta zama da 'yan uba, za ka tarar ta bijirewa al'adun musulmi ne, ta bijirewa musulunci ne, sai danginta suka ƙi ta, mijinta ya kasa zama da ita, dole ta kashe aurenta ta gudu Ingila. Sannan kuma da san abun duniya, wa'annan su suka taru suka mai da ita wato ainihin abin da ta zama. Ga wani bidiyo na sakan 40 da zai tabbatar mana da maganar da muke faɗa na son abun duniya ne, na son abun duniya ya taimaka wajen kai ta cikin abin da ya kai ta.
Ladies, it is 2024 and all you still do is sleep late, wake up late, eat, binge on Netflix and whatnot with zero anything in your name. Like you have nothing in your name. Aren't you tired of being a poor wife?
A take cewa yanzu ana 20, 21st century lokaci ne, amma har yanzu ke mace, kamar wai saƙo take tura mata, ana 21st century amma har yanzu kina nan ke mace, babu abin da kike sai dai ki kwanta, ki ci, ki sha, ki kwanta, baki fito kin yi suna ba, baki yi kaza ba. Sai ta ce, "I'm tired of being a fool wife." Ita ta gaji da zaman aure a ce wai ita tana zaune a gida, tana kula da 'ya'ya, tana kula da gida, tana kaza. A'a, yanda namiji ya fita ita ma sai ta fita. Bari mu ji shawara take ba mata wai.
Oh my goodness, you're such a poor woman. Okay, here's what. It is time you start robbing your husbands. Kidnap yourself if you have to and ask for ransom. Hold him at gunpoint and ask for all his money.
Wai lokaci ne da za ki fara wa mijinki fashi, ki sa mar fuska a kansa, ki ce ya bashi ki kuɗinsa gaba ɗaya, ki yi kan ki kidnapping ɗin kanki ma, ki nemi ya biya kuɗin fansa du dan ki nemi kuɗi, ki tara kuɗi. Shawara ce take ba wa mata.
Okay, we're gonna think about how we can get the guns later. But like, don't you want to have trips to the Bahamas and Bora Bora? Don't you want to buy your own diamond ring with your husband's money? Okay, we're tired of being poor wives. Let the robbing begin.
A gashi nan take cewa ke ba kya so ki samu kaza kaza ɗinki, ba kya so ke ma ki samu zoben ki na diamond. Bi ma'ana tana hure musu kunne da material life, tana nuna musu abun duniya, su tashi su nemi abun duniya a gurin mazansu, ko da kuwa ta hanyar yi musu fashi ne, kaza kaza. Ta ce, "Let the rob begin." Ba su kawai a fara fashi, bi ma'ana a fara cutar maza, a fara kaza, kamar yadda muke ganin mata suna yi a Turai. Za su lallaɓa su samu wani mai kuɗi kamar yadda suke wa 'yan bal, su auri ɗan bal, saboda a dokar su ta can idan ka saki mace za a ce ko ka raba dukiyarka biyu sai ka bata ko kaza. Zuwa ɗan wani lokaci ta san yadda ta yi ta kashe auren, kaga ta mar fashi, ta cuce shi. To irin abin da yanzu take ƙoƙarin ta koyawa su ma mata kenan. To wannan a wannan zaman kenan.
Sai kuma an gamu da mu a zama na gaba cikin wato ainihin yi wa wannan mata raddi. Allah muke roƙo ya mana maganin ire-irenta da waɗanda suke turo ta. Allah muke roƙo ya darkake su. Allah muke roƙo ya tabbatar da wato ainihin alƙawarin da ya wa manzansa, wato ainihin ya turo shi ne saboda ya zama addinin Allah shine zai nasara akan sauran addini baki ɗayansu. Allah muke roƙo ya tabbatar da wannan alƙawari a cikin rayuwarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.